Social media ta rikice, Sarkin Waƙa ya fito yana kuka akan wanda ya ɓatanci. Sarkin Kano ya janye hawan sallah. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren mawaƙi kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Naziru Sarkin Waƙa, ya fito a karo na biyu domin ya nuna rashin daidai ko kuma ya nuna abin da wannan yaron da ya ɓatanci akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba abu ne mai kyau ba. Inda akan wannan kuka da Sarkin Waƙa yake yi, abin ya jawo cece-kuce a TikTok. Inda da fari dai Naziru Sarkin Waƙa ya fara da cewa ya san dai yanzu ko kuma an san dai yanzu hukuma ba abin da za ta iya yi akan wannan yaron. Amma dai shi kanshi ya sani duk inda yake yanzu ba jin daɗin rayuwarsa yake ba, domin kuwa ya taɓo fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ya ƙara komawa kan wannan shahararren malamin, wato Isa As-Salafi, inda ya ce shi ya gode wa Allah ma ya samu background mai kyau ko kuma ya samu ilimi, amma kuma yana ɓata iliminsa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
In kana sallah, anya wace irin sallah kake wannan? Mun san abin da Allah ya ce, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kai in kana ma sallah wannan, ai ya kamata nan maganganun da kai, ai ba kai mun sallah kama ba ta da amfani. Mun san gwamnati ba za ta yi komai, mun sani, mun san wannan ba za ta yi komai ba. Ba ma tunanin ta yi, ko da za ta yi wani abu ba mu sa a ranmu za ta yi ba. Amma ba komai, lokaci ne. Abu ya kai kowanne ƙazami ya ɗauko abinsa kan annabi, kuma kai da background ɗinka yake mai kyau da ake gani tun da muka taso mun tafi akan koyarwar mahaifinka har zuwa lokaci mai tsayi. Amma baki ɗaya ka zo ka karkace, ka haɗa abubuwanka, ka watsa su saboda san rai, san mutane su bi ka. To ba kai ka ce ba, amma kai maganganun sun yi ma laushi da ka gaya wa annabi su. Shi yasa Imam al-Bukhari ne yake cewa al-ilmu qabla al-qawl wal amal. Haka ne, al-ilmu qabla al-qawl wal amal, wa dalil qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah, annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbi. Ya kamata mutane su dinka farawa da ilimi kafin ko me za ka yi. Wannan ya nuna duk karatun da kai ma baki ɗaya na banza da wofi ka je kai na iska. Kuma ba shi yasa ba ni ba wanda da zai kai tsaye in ana kwatancen malamin wannan malamin. Na yi karatu, na je, na bar gida, na yi daɗe, na dawo, na tafi karatun addini, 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 haka ne ta karatu. Amma na rantse da Allah, ko a tarihin da ake gani an ce Abu Jahil ya jefa annabi da magana, wancan kafirin ya jefa annabi da magana. Na rantse da Allah ban taɓa jin wanda ya fito da maganganun haka a malaman irin da yadda ka fito da su ba. Ya yi tsauri da yawa. Me haka? Menene dole sai ka yi mabiya ta ƙarfi da yaji? Annabi? To na rantse da Allah, na rantse da Allah, ka saurari abin da zai biyo ma baya in dai akan annabi ne. Kuma mu tsakaninmu da kai sai dai mu ce Allah isa. Kuma ka nuna mana kai waye, ka nuna mana tantagar yawan da bai san abin da yake yi ba ne. Saboda in ba baka san abin da kake yi ba, wa'annan maganganun kowaye ya faɗe su, ko su arnan na duniya, arnan kansu, duk fim ɗin da zaka kalla ka je ka kalla, ba wanda zai fito ma da maganganun ko a bidiyo ko a gatsau haka suna sayawa. Kuma waye faɗi wannan? Me gaskiyarsa? A gabanka akai, kana gun akai, ko a kotu akai, kana wajen a lokacin, sannan kai ka san ƙarya ne. Shi ya kamata ka karanta.
Nawa ne suke nan suna cin amana? Nawa ne a inda suke, inda kake karatun, nawa ne ba su iya sallah ba? Ba mu da aiki kawai shi kenan, sai dai mu ɗauko karatun da ba shi ne ya kamata a yi ba. Ga abin da zamani yake ciki, ga wahalhalun da ake ciki, amma ka ɗauko annabi ka sa a gaba kai ta dabdala a kan saka. To ka jira ai abin da zai same ka. Allah yana nan ai. Ka jira, wallahi Allah ba zai bakka ba. Wallahi ba zai bakka ba. Wannan ba abu ba ne mai kyau kwata-kwata. Wallahi Allah ba zai bakka ba. Mu ba mu sa rai gwamnati za ta iya wani abu ba. In ta yi haka muke so a tsayar da ɓannar, amma ba mu sa rai ba. Amma wallahi tallahi a jira zuwan lokaci, shi za mu faɗa kawai. Abin ba za mu dinka cewa an bawa Allah ba ne kawai, a jira zuwan lokaci kawai. Wannan ma ya zama dabbanci, iskanci, kowa ya ɗauko ƙayarsa da shararsa da bolarsa da komai kan manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna da wani abin da muke takama da shi da ya wuce martaba annabi? Duk tsarkake annabi da Allah ya a cikin Qur'ani, mutumin da aka saukar wa sallah, kai a faɗi wannan maganganun akan sa, haka zo kana zama kana faɗa wa mutane ɓaro-ɓaro. Wannan wulaƙancin ya kai wulaƙanci. So haka za mu bau ku ta gaya wa mutane ƙarya? Har ku tashi wasu yara haka, ga yara ba hadisi, ba aya, ba komai, mutum ya ta karatu. Cikakken misali babu. In ya zauna ma yana misalin, sai ga baki ɗaya ma raina kansa hankali. Babu wanda na rantse ma da Allah zai ɗau saɓa wa Allah ya tsira, wallahi bai isa ba. Yana musulmi ko yana kafiri ya ce zai taɓa annabi ya tsira, wallahi bai isa ba. Allah ne kaɗai ya san meye a ranka, ba mu sani ba. Mun roƙi Allah ya shirye ku, ya shirye irinka, amma dai ina tabbatar maka wallahi ka jira zuwan abin da zai biyo baya. Wallahi Allah ba zai bari ba. Haba, ai rashin kunyar ka ta yawa. Tun da nake a duniya wayannan maganganun ban taɓa jin an fito da su ba akan annabi dai, ban taɓa ji ba. Ba ma wanda na taɓa jin ya tara mutane yana ba su labarin ku zo ku ji abin da an gaya annabi, kuma irin maganganun aka yi kaza kenan, sannan aka yi kaza, sannan ka ɗauko kalmomi, kalmar kwartanci, kalmar waye, kalmar zina, kalmar giya, kalmar ka ɗora sunan annabi a kai. Kai kuma wai karatu kake kana fassara larabci, kana fassara larabci. Ka je gidan giya a Saudiya ka ji ba a larabci. Shikenan kawai da mutum ya karanta larabci ya fassara, shikenan ya karatu, yana da ilimi. To Allah yana nan.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sarkin Kano ya janye hawa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Da muka hango wani shahararren masoyi, ko kuma in ce mai ƙauna, wato shi Sarki Aminu Ado Bayero, inda ya fito yake magana akan cewar fa yanzu an janye hawan sallah, inda dama ana ta raɗe raɗin cewar idan aka ce Sarki Sunusi Lamiɗo zai yi hawa, shi ma Sarki Aminu Ado Bayero shi ma zai yi hawa, dole za a yi rikici a Kano. To yanzu dai mai girma Sarkin Kano, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, ya fito ya yi bidiyo don ya ja hankalin mutane akan cewar shi fa yanzu ya janye hawan sallah. Sannan ya ƙara da cewa shi fa ba kowa ne ya sa shi ba, saboda malamai sun fito suna ta magana akan cewar ya janye ɗin, shine shi ma dalilin da ya sa ya janye, ba wai don komai ba ne. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To, jama'a, labari da zafi-zafi akan abin da ya shafi hawan sallah daga fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Bayan dogayen bayanai gamsassu, isasshu na hankali da lura da kuma tsantsar dattaku da kuma kalamai ingantattu na mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, ya sake tabbatarwa da al'ummar jihar Kano yau shi mai ƙaunar al'umma ne, kuma shi mai tausayin al'umma ne, kuma shi mai ƙaunar al'ummar jihar Kano ne. Kuma ya ƙara nuna wa mutane cewa kowanne tsuntsu kukan gidansu yake.
Kuma ya ƙara nuna wa mutane mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yana mutunta dattawan jihar Kano, yana mutunta manyan attajiran jihar Kano, yana mutunta dukkanin wasu 'yan jihar Kano, kuma yana mutukar so ya kare zubar jini ko kuma haɗarurruka waɗanda za su iya afkuwa da rashin zaman lafiya a jihar Kano. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a yau ya ce duba izuwa muhimman mutane da kuma malamai da yake ganin daraja da kuma attajirai da yake ganin mutunci da dattawan jihar Kano da yake ganin daraja da mutunci, bisa kiraye-kiraye da suka yi domin maslaha al'umma, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya janye hawan sallah domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano da kuma kare dukiyoyin al'umma da kuma nuna mutuntaka da dattakuntaka da kuma nuna soyayya da ƙauna da jihar Kano da kuma 'yan jihar Kano. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, tun da ake wannan dambarwar, tun da ake wakaje wakazo ɗin nan, babu ranar da mai martaba ya fito ya ce uffan a dangane da wannan al'amari da yake faruwa na wannan satoka sasaki da wannan zalunci da aka yi masa. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi shiru da bakinsa domin shi shiru sunna ce kuma quality ne na shugaba. Sai a yau ya furta kalamai masu cike da ilimi al'ummar jihar Kano da kuma nuna soyayya da ƙauna da al'ummar jihar Kano. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya janye hawan sallah a wannan karo. Domin na roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ja da ran sarki, kuma Allah ya ƙara maka imani, Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗora ka akan maƙiyanka. Wannan ya nuna bambanci tsakanin mai martaba da kuma mai gardamar jihar Kano. Mai gardama ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ya hawan sallah. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce maslaha al'umma ake duba. Duk abin da zai kawo tashin hankali ko tashin tashina baya so, ba kuma ya ƙauna. Ka ji zuhudu, ka ji tsoron Allah, ka ji ƙaunar talaka, ka ji soyayya da nagarta ta ɗan kirki, ɗan arziki. Shi kuma mai gardama, mun barka ka je kai da halinka. Mai gardama Kano, ɗan kuyato, ɗan kuyat ɗin abin nan, mun barka masifar ka ta ƙare a kanka. Al'umma ba su ƙaunarka, za ka fito kuma za ka tarar da al'ummar jihar Kano za su maka hukunci daidai da abin da kai. Muna roƙon Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ja da ran sarki, Ubangiji Allah ya ji kan sarki Alhaji, Ubangiji Allah ya ƙara riko da hannayen mai martaba, alheri mai nasara.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa social media ta rikice domin kuwa sarkin waƙa ya fito yana ta kuka akan wannan yaron da ya ɓatanci akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren mawaƙin kuma shahararren ɗan wato Naziru Sarkin Waƙa ya fito a karo na biyu yana ta alawadai da wannan yaron da ya ɓatanci akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda da fari da ya ce ya san hukuma ba abin da za ta iya yi, domin kuwa da hukuma za ta yi da tuni an kamo shi an hukunta shi. Sannan ya ƙara da cewa abin da yake masa takaici shine da yanzu za a kama mutum ya yi satar akuya ko kuma garin kwaki, da tuni an kama shi an kashe shi, amma kuma wannan da ya yi ɓatanci akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a kama shi ba, kuma an bar shi yana ta gararan ba a gari. Sannan kun ji cewa Sarkin Kano wato Alhaji Aminu Ado Bayero ya janye hawan sallah bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani masoyin mai girma Sarkin Kano wato Alhaji Aminu Ado Bayero ya fito ya kafe kyamara yana cewa to fa sarki ya janye hawan sallah, inda ya ce ba komai ne yasa ya janye ba saboda malamai sun fito suna ta magana akan cewar ya janye din, shine dalilin da yasa ya janye. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.